Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, akan abubuwan da ke faruwa. Kamar yadda a ƙasar ta Najeriya za ku ji yadda aka gabatar da jana'izar wato tsohon shugaban ƙasar wato ƙasar ta Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari. Za mu je wato yankin na Gaza da kuma wato rikicin da ake yi tsakanin wato mayaƙan wato Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Kamar yadda wato za mu je yadda wato shugaba Trump a yanzu haka ke ci gaba da zafafa wa wato ganin wato an samu daidaito tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu.
An gano yadda gwamnatin Birtaniya ta shirya wani sansani don tsugunar da 'yan Afghanistan da ke tsoron hukuncin Taliban. Wani jami'in tsaron Birtaniya ya fidda bayanan kusan mutane 20,000 da suka yi aiki da sojojin ƙasa da ƙasa a Afghanistan bisa kuskure a intanet shekaru 3 da suka gabata. Gwamnati ta nemi afuwa, sannan ta bayyana cewar tana kashe sama da dala biliyan 1 wajen taimakawa 'yan Afghanistan su koma Birtaniya. A yanzu an ɗage hukuncin kotu da ya hana fidda rahoton shirin sake tsugunar da mutanen. Shugaba Trump ya shaidawa BBC cewar bai ji daɗin abin da shugaba Putin ya yi ba, amma duk da haka bai gama da shi ba. Da aka tambaye shi ko ya amince da shugaban na Rasha, Mr. Trump ya ɗan jinkirta, sannan ya ce kusan bai yarda da kowa ba. Game da ƙungiyar tsaro ta NATO kuwa, Mr. Trump ya ce yana shakkun ɗorewar ƙawancen ƙungiyar. Shugaban Amurka ya ce bai cika son tuna harbin da aka yi masa yayin da yake yaƙin neman zaɓe ba.
Donald Trump thought he was close to getting a deal, to getting Vladimir Putin.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya yi tunanin an kusa cimma matsaya, ya kusa samu Mr. Putin ya amince da yarjejeniyar sulhu ko tsagaita wuta, amma hakan bai faru ba. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha ya ce ba za su amince da wa'adi ba bayan shugaba Trump ya baiwa Moscow kwanaki 50 ta kawo ƙarshen yaƙi da Ukraine ko ta fuskanci haraji mai tsauri. Sergei Ryabkov ya ce za su ci gaba da kai farmaki idan ba a bayar musu da martani cikin diflomasiya ba. A ranar Litinin Mr. Trump ya sanar gwamnatinsa za ta fara sayarwa da Ukraine makamai waɗanda ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO za su biya. Kakakin fadar Kremlin ya ce matakin alama ce ga Kiev ta ci gaba da yaƙi. To, kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar an samu ƙarin munanan hare-hare a kan Falasɗinawa daga 'yan kama guri zauna da dakarun Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan. Gargaɗin daga hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ya biyo bayan kashe wani Bafalasɗine ɗan Amurka da 'yan kama guri zauna suka yi ranar Juma'a bayan sun lakaɗa masa duka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa 964 dakarun Isra'ila tare da 'yan kama guri zaunan suka kashe tun daga lokacin da aka fara yaƙi a Gaza ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Masu rajin kare haƙƙin 'yan adam a Sudan sun ce kusan fararen hula 250 dakarun RSF suka kashe yayin hare-haren da suka kai wa akalla ƙauyuka shida a arewacin jihar Kordofan. Ƙungiyar lauyoyi ta tattara bayanan cin zarafin da ɓangarorin da ke yakar juna suka tafka a lokacin yaƙi. Ta kuma ƙara da cewa a ranar Asabar dakarun na RSF sun kai farmaki ƙauyukan da ke kusa da birnin Bara, inda suka lalata gidaje tare da sace kayayyaki. Sama da mutane 200 da lamarin ya ritsa da su aka binne a wani kabari. A ranar Lahadi, gamayyar ƙungiyoyin wato lauyoyi da suke kare haƙƙin 'yan adam sun ce an kashe fararen hula 46 a birnin Algarra.
Lauyoyi sun buƙaci a gudanar da bincike game da kisan kiyashin. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Cikin shirin. Ɗazu-ɗazun nan kenan lokacin da ake yi wa gawar tsohon shugaba Muhammadu Buhari faretin ban girma na sojoji lokacin da ta isa filin jirgin sama na Umar Musa Yar'adua da ke Katsina daga birnin London inda ya rasu. Bayan kammala faretin ne dai aka wuce da gawar tasa zuwa mahaifarsa Daura inda za a binne shi. To yanzu haka a nan ɗakin mu na watsa labarai ina tare da Haruna Shehu Tangaza wanda ke bibiyar wannan labari daga nan Abuja. Haruna, wannan ya ƙarin bayani za ka yi wa masu saurare dangane da yadda aka dawo da gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari?
To Aisha, jirgin ya sauka ne da misalin ƙarfe 2 saura mintuna a filin jirgin saman na Katsina, wato kuma gawar ta iso ne a cikin jirgin saman sojin Najeriya wanda kuma ya bar London tun da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau. Matarsa Aisha Buhari da sauran iyalansa ne suka fara saukowa daga jirgin cikin wani yanayi na juyayi saye da baƙaƙen kaya, yayin da ita kuwa matar shugaban ƙasa mai ci wato Bola Ahmed Tinubu a Remi Tinubu ita ma saye da baƙaƙen kayan da 'yan rakiyarta suka je suka tarbo ita Aisha Buhari daga wato jirgin suka tafi da ita. Daga nan ne kuma aka fito da gawar shi marigayi shugaba Muhammadu Buhari wadda ke lulluɓe da tutar Najeriya, bayan da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima wanda ya zo da ita ya fara fitowa daga jirgin kuma ya gayyato mutane su shigo domin su taho da ita wannan gawar.
A sako da gawar kenan daga cikin jirgin.
To daga nan ne kuma manyan jami'an gwamnatin Najeriya da kuma na soji ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban Najeriya kuma babban kwamandan askarawan sojan Najeriya, suka karɓi ita gawar wadda daga nan ne kuma aka zagaya da ita a gaban jerin gwanon sojoji na Najeriya waɗanda suka yi mata wannan faretin ban girma a gaban idon gwamnoni da ministoci da 'yan majalisar dokoki da dama da dai sauran manya-manyan mutane, Aisha.
To Haruna, yanzu an wuce ina gawa take kenan?
To bayan kammala faretin akwai jirage guda biyu masu saukar ungulu waɗanda nan ne aka yi tunanin za a saka ɗaya kila gawar, ɗaya kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hau domin su tashi su wuce zuwa Daura inda can ne za a binne shi. To amma kuma daga baya sai aka ga an saka ta a cikin motar ɗaukar gawa wato ambulance ko ɗaukar marasa lafiya a wata baka haka ita ma, to sai ta kama hanya. To nan aka samu tabbacin cewa gawar ita shugaban Muhammadu Buhari za ta je ta mota ne daga nan Katsina zuwa Daura, wadda tafiya ce ta awa 1 da 'yan mintuna. Don haka yanzu dai za a ce tana kan hanyar ta bar Katsina amma kuma tana kan hanyar ta zuwa birnin Daura, Aisha.
To Haruna, muna godiya. To yanzu kuma bari mu je kai tsaye zuwa Daura inda za a binne tsohon shugaban, kuma kai tsaye muna tare da wakilinmu da ke can Zaharaddin Lawan. Zaharaddin, barka da aiki.
Yau barkan ku da aiki, Aisha.
Yanzu kana ina kuma me kake gani?
Yanzu haka ina filin da za a sallaci gawar marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. A filin wato yana nesa da gidansa, wato fili ne da ƙaramin jirgi mai saukar ungulu ke sauka. To ana aka tsara za a yi masa sallar, kuma tuni ma jama'a cincirindo suka haɗu ake daidaita sahu, kuma akwai jami'an tsaro suna saita mutane domin tabbatar da cewa ana bin tsarin da aka bi na jera mutane su bi sahu. Saboda haka yanzu haka gawar ake jira ta ƙaraso, tana zuwa kawai sai a fara masa sallah. Amma mutane suna ta alwala, ana ta bin sahu, ana kama sahu yadda daga ya zo kawai an yi sahu sai a yi masa sallah.
To ko akwai wasu bayanai game da lokacin da za a yi masa sallah da kuma inda za a binne shi?
Babu bayani takamaimai na lokacin, sai dai lokacin da suka ƙaraso, kamar da aka ce suna kan hanya, to suna kan hanya din yanzu su ake jira su zo. Kuma duka manyan baki tsakanin gwamnoni, sarakuna, manyan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masoya waɗanda suka zo daga nesa da kusa da manyan baki na ƙasashen ƙetare duka sun shigo yanzu haka suna wannan fili.
Da duka gwamnonin, wasu suna nan suna tsaye, wasu suna zaune, wasu suna kan sahu, wasu suna gefe haka suna jiran a ƙara su a yi, wasu suna alwala, wannan ya alwala ya ba wannan, haka dai ake ta yi ana dakon ya zo. Su kuma sauran sarakuna kamar suna gefe a cikin rumfa a ita wannan farfajiya da aka ware, wadda yake ba ta da nisa, taku kaɗan ne zuwa gidansa. Idan an masa sallah za a ɗauke shi, tuni kuma aka haƙa kabarin da za a binne shi a cikin gidansa. Kuma akwai cikin baƙi da suke ciki, wasu kuma sun fito waje, yadda daga an gama daga nan za a ɗauke shi sai a shiga da shi kuma a je a binne shi.
To Zaharaddin, misali daga ƙasashen waje ko akwai wanda ka gani?
Eh, ba za ka iya sanin sunayensu ba saboda wasu suna daga nesa saboda jami'an tsaro da aka saka, amma gaskiya suna da yawa sosai. Wasu ma za ka ga da ƙananan kaya a jikinsu, wasu kuma sun saka kayanmu na Hausawa haka da babbar riga da hula sun saka. Su ma dukkanin fuskokinsu dai ana gani, za ki ga a cikin alhini suke da jimamin wannan babban rashi.
To Zaharuddin, muna godiya. To a ci gaba da ana dai ci gaba da ta'aziyar tsohon, wato rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya rasu yana da kimanin shekaru 82 a duniya a ranar Lahadin da ta gabata. A tattaunawa da abokin aikinmu Ahmed Gaba Idris, Dr. Hakim Baba Ahmed, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar dattawan Arewa, ya ce marigayin ya kasance mai kishin Najeriya, amma ya kasa ta hanyar gaza fitar da ita daga matsalolin da take ciki. Amma dai ya fara ne da yi masa addu'ar neman rahama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ma shugaban kasa Buhari rahma, ka yafe mishi kurakuran shi. Za mu tuna shugaban kasa Buhari a matsayin ɗan Najeriya mai kishin ƙasa, mai jin tausayin jama'a, wanda ya yi mulki da fari shekara 2 kila da ɗan kaɗan, kuma ya zo ya shekara 8, wanda ya shigo da niyyar ya yi aiki kuma ya yi mulki. Amma a gaskiya fi sabilillahi ba za mu yi mashi adalci ba, kuma ba za mu yi kama adalci ba yau idan muka ce an ƙare shekara 8 ɗin da shugaban ƙasa Buhari.